Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 sakamakon wani ƙazaman hari na kwantan ɓauna da 'yan ta'adda suka kaiwa wani ayarin sojoji a cikin gundumar Tera da ke Tilaberi, wanda ya sanadiyar mutuwar sojoji 20 da farar hula guda. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya duba mana wannan matsala ta tsaro a wannan yanki na yammacin ƙasar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Sanarwar ta ce bayan ma ga mutane 21 da suka mutu, cikin su farar hula guda, wasu sojoji kuma guda tara sun samu raunuka a wannan hari da yawa kana a wajejen garin Tasiya da ke kudancin Banjo cikin gundumar Tera a jihar ta Tilaberi. Sai dai daga nasu ɓangare, duk da shammatar da aka yi musu, sojojin na Nijar cikin jajircewarsu sun yi raga-raga da maharan da dama tare da ababen hawansu, wanda ba da ɓata lokaci ba aka tayar da jirage domin bin sauran 'yan ta'addan da suka gudu don ganin ba su kai labari ba. Ta haka ne ma gwamnati ta ayyana zaman makoki daga wannan rana ta Laraba a kafaɗin ƙasar ta Nijar domin juyayin rashin da aka yi tare da mayar da hankali ga yin addu'o'i na samun zaman lafiya a wannan ƙasa. Sai dai masu sharhi kan harkokin tsaro a ƙasar ta Nijar irin su Abbas Abdulmumini ya ce yunkurin samun wani kwararo tun daga yankin Park da W har ya zuwa yankin ruwan Gine shine ya sanya 'yan ta'addan da ke samun wani babban goyon baya ke ƙara ƙaimi wajen kai hare-haren da suke yi.
Dole ne kenan abun ya samu kamari, tunda ba iya balbalin wuta cikin Parc du W, za a yi zancen crime ecologique, an je an balbale shi, amma kuma an san tabbas akwai 'yan ta'adda ciki. Kuma har ma tuhumar da ake ma ƙasar Benin da cewa sun bai 'yan ta'adda wuri da kuma sauran sojawan Turawa da ke horon 'yan ta'adda, ai ba horo, a'a, 'yan ta'adda safarin zinari ne suke da su da waɗannan sojawan, tunda su ne an da kayan bindiga da kuɗi. Haka ne alaka ta su cikin wannan yankin. Dole a samu taɓarɓarewar rashin tsaro, amma in an ce an samu tabbas haɗin gwiwa na gaske, a cuɗaye juna, a sa kaya na neman labari.
Wannan matsala dai ta neman samun kwararo, kamar yadda masana suka ambato, don ganin 'yan ta'addan sun samu cin karensu ba babbaka, ya kuma haɗu da wasu matsaloli na cikin gida na wasu da ke amfani da wannan dama domin haɓaka harkokinsu na neman kuɗaɗe ta amfani da harkokin na ta'addanci, kamar yadda Hamma Umaru, ɗan ƙungiyar farar hula na jihar Tilaberi, ya tsokaci, inda yake cewa.
Paske akwai wasu mutane ya zama musu kaman abu na kasuwanci, kamar aka duba wanda ake sai da ƙwaya, wanda ke traffic iri-iri. Akwai kuma wasu mutane, tun da akwai wasu matsaloli da ke tsakanin mutane na karkara su da kansu. To duk wannan mutane kaman dama ne ta'addankin nan ya zama musu su ma su shiga. Sa'annan shi ke sa yanzu aka ga kaman abun ya kara tabarbarewa.
Tun dai da daɗewa masana sun yi ta bara shawarwari don ganin an yi amfani a hannu ɗaya da fasahohi na tattaunawa domin kawo ƙarshen matsalar ko kuma rage ƙarfinta. Kuma shi ma daga nashi ɓangare, Hamma Umaru na gamayar ƙungiyoyin fararen hula na jihar ta Tilaberi ya ce lamarin sai an yi aiki sosai da mutanen karkara.
Kamar sarakuna, malamai, duk wanda dai na iya gaya shi a dama da su, a sa su cikin yaƙin nan na ta'adda ke na gani in dai an yi haka ana iya kawo kanuwan mutane da suka shiga cikin wannan, paske ana cewa a karkara akwai hannun mutanen karkara ciki da ke kama ma wannan ta'adda gudunmuwa.
A sanarwar da suke fitarwa na ayyukan da suke yi na yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar ta Nijar, rundunar sojojin ƙasar ta sanar da kashe wani babban ɗan ta'adda mai suna Abdullahi Suleiman Idwal da ke da babban tasiri a wannan ƙungiya ta IS a yankin Sahel. Kuma ko a ziyarar da ya kai a Burkina Faso, shugaban ƙasa na mulkin soja na ƙasar Mali ya ƙara jaddada aniyar ƙasashen ƙungiyar IAS na haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙar ta'addanci.